Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa cikin wannan littafi namu mai albarka, wato Wani Hanin Ga Allah. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, to ku danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Area ya Sajida ta fito tallafe da Samha. Da sauri Salim ya tarbe su, miƙa hannun shi ya saitin Samha ya ce, "Mu ga hannun." Janye hannunta ta mayar baya, harara ta galla mishi tana zumburo baki. Dukkan su murmushi suka yi ganin yadda Samha ta noƙe hannunta. Shi kanshi Salim sai da ya ɗan murmusa duk da tsantsar ɓacin ran da ke cikin zuciyar shi. Umar ya ce, "In an gama mu tafi ko hankalinsu ya kwanta, na san suna can suna jira." Ya Sajida ta ce, "An gama mana, yanzu za mu tsaya a pharmacy mu siyi waɗannan drugs ɗin." Kafin Umar ya karɓi takardar da ya Sajida ke miƙowa, Salim ya riga karɓa, ya ce, "Ku mu je to." Haba Hajiya Hassana, na kai maƙura akan iskancin yarinyar nan wallahi. Ƙyale tan da nake shi yasa ta yi min raini ba ɗan kaɗan ba. Na sha dakatar da Auta in ba shi haƙuri akan daƙiƙancin yarinyar nan, kuma ya min biyayya ya haƙura, duk da na san cutuwa yake. Abin da na sani, komi lokaci ke gare shi. Ina mai tabbatar miki da insha Allah lokaci ne. Ni goyon bayan ki kawai nake so ƙawata. Hajiya ta sauke tagumin da ta yi, har ga Allah ita ma yau ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba, ta ce, "Karamcinki mai girma ne a wajena da kuma ɗan uwana Hajiya Bilkisu. Ba za ki taɓa neman abu a wajen mu ki rasa ba. Insha Allah zan kira Husaini mu yi magana. Ko me kenan zan shigo ko in kira ki a waya." Rungume Hajiya Hassana nan ta tana ƙara jin ƙaunar duk wani ahalinta a cikin ranta. Usman ne ya ƙwanƙwasa musu ɗakin ya sanar da su dawowar su Samha. Fitowa suka yi a tare da Nanne ta rungume Samha tana ƙara jajanta abun. Hajiya Hassana na gefe ta ɗan yi kara, amma a ranta take jin abin ita ma. Da ta tuna ihun da ta rinƙa zundumawa ɗazu, abin sai ya bata kunya, ta rinƙa ɓaɓɓoye fuskarta. Nanne da ta gane kunya take ji ta ce, "Takwara, wai kunya kike ji? Cap, yo ko ni ce ai zan yi ihun da ya fi wanda kika yi ɗazu. Kin ga buɗe fuskarki, kar ki wani takura wa kanki." Maganar Nanne ba wanda bata sa dariya ba a wajen. Salim ne kawai bai dara ba, tausayin Samha ya ƙi barin ranshi sam, tsabar wahalar da ta sha fuskar ta har wani jaje-jaje ta yi. Ɗaga kan da Samha za ta yi suka ido huɗu da Salim. Ɓata rai ta yi ta murguɗa mishi baki, maraice fuska ya langaɓar da kanshi gefe. Karkaɗa kanshi ya haɗe da lumshe idanun shi ya buɗe kamar mai jin bacci. Da idanun shi masu sa wa mutum ya manta hanyar gida, ya riƙa mata alamun ban haƙuri. Murguɗa baki ta ƙara sannan ta noƙe kafaɗa alamun ta ɗin. Ya Sajida na gefen Salim ta hagu, Umar na gefen shi ta dama. Duk abin da suke akan idon ya Sajida. A hankali ta zura hannunta ta bayan Salim ta mintsine shi, ta raɗa mishi a hankali ta ce, "Maye, na gano ka." Murmushi sosai Salim ya yi kaf cikin yayun shi, ya fi sabawa da ya Sajida. Kafin kowa ya harbo jirgin shi, ita ke fara harbowa, shi yasa tasu tafi zuwa ɗaya. Shi ma a hankali ya raɗa mata, "Kin ga laifina? Love at the first sight kenan." Murmushin farin ciki ya Sajida ta yi a ranta tana faɗin, "In dai hakan ta kasance za mu fi kowa farin ciki. Ya Rabbi, ka duba wannan bawan naka, ka saka mishi da abin da hasashen mai hasashe ba zai taɓa kawowa ba." A hankali Samha ta janye jikinta daga jikin Nanne ta tashi, wayarta da ke hannun Usman ta karɓa, kanta a ƙasa ta ce, "Zan ɗan kwanta ne Nanne." Da sauri Nanne ta ce, "A ya kamata ai, ƙila zazzaɓin ma ya sauka kafin ki tashi." Sallama ta yi musu duka sannan ta wuce ɗakinta. Har ƙasa ran shi bai gaji da kallon yadda ta lafe kamar mage ba a jikin Nanne. Tana tashi shi ma zaman ya gundure shi. Bai ƙara cikakkun mintuna 10 ba yayi wa kowa sallama suka fita tare da Umar. Sun ɗan taɓa maganar kasuwanci kafin Salim ya bar gidan. Direct Mavis Hotel ya wuce, baya son komawa gida ya haɗu da Sakna, kuma yana buƙatar yin nazari da ɗan hutu kaɗan. Ɗaki ya kama mai balcony a gaba. Bayan ya yi oda aka kawo mishi coffee. Tun da ya shiga ɗakin ita ce a ranshi, ita kaɗai yake tunani. Babban fear ɗin shi, ta ina zai fara, waye zai taya shi tarowa, sannan ya kowa zai ɗauki maganar. Beside, Umar da ya Sajida sun harbo ne kuma sun yi na'am da abun ga dukkan alamu, amma ya za ta ɗauki maganar ita? Haka ya rinƙa saƙa da warwara yana amsa call jefi-jefi. Sama na shiga ɗaki cire rigar jikinta ta jini ya ɗan ɓata wasu wajen a jiki. Toilet ta shiga ta yi wanka, da ƙyar ta fito. Pad kawai ta sauya, ba abin da ta iya bayan nan. Dama.
Ga gajiyar girki da ta sha, ga kuma tsamin jiki, duk sun taru sun mata yawa. Kwanciyarta ta tana maida numfashi da kuma tunanin me ta tsare wa wannan matar da har za ta iya mata wannan muguntar. Ta juya nan ta juya can, barcin da ta yi tunanin yi shi ma ya ƙi zuwa. Wayarta ta janyo ta kunna data ta ga abin da duniya take ciki. Tana buɗewa saƙon shi yana shigowa. Kullum yanzu sai ta ga saƙon da numban nan. Wani lokacin umarni ne, wani lokacin kuma kalamai ne masu harshen damo. Har ta riga da ta saba, tun tana karantawa ta goge. Yanzu kam ta daina gogewa. Lokuta da dama saƙonnin na ɗebe mata kewa, har takan yi dakon shigowarsu. Yanzu ma da sauri ta buɗe saƙon ta karanta. "You cry like a baby." Da sauri ta tashi zaune. Ƙara karantawa ta a fili ta yi magana ta ce, ko waye mai min saƙon nan a cikin gidan nan yake, to waye? Kai tsaye zuciyarta ta ce, ko dai ya Aliyu ne? Hijabi ta ɗora a kan zanin jikinta. Sanda ta fito ba kowa a falon. Nanne da tawagarta sun yi gida. Ya Umar da matar shi su ma sun tafi. Ba kowa gidan tsit. Kai tsaye ɗakin Hajiya ta shiga. Ƙarar ruwa da ta ji a toilet ya tabbatar mata da tana ciki. Wajen da Hajiya ta ajiye wayarta ta nufa. Wayar ta ɗauka. Ta sa lambar da ake mata message da ita. Number kawai ta gani ba suna. Da sauri ta ajiye ta ja mata ƙofar ta koma ɗakinta. To waye wannan? Umarninka kawai nake jira mijina. Dan Allah ka bani wannan damar. Kanta a ƙasa cikin ladabi da sanin darajar miji ta ƙarasa magana. Murmushi Alhaji Muhammad ya yi, ya san halin matar shi sarai, tana da haƙuri. Ta wani fannin kuma tana da zafin gaske a wani fannin. Ya san kuma ba ta taɓa yanke hukuncin da ba daidai ba. Tana tsayawa ta fahimci komai kafin ta aiwatar da komai, and he respect her sosai a nan. Na yarda da ke ai madam, na baki wuƙa da nama akan komai. Aljihuna, ƙarfina da komi ma naki ne matata. Farin ciki mara misaltuwa Nanne ta kasance a wannan daren. Ta yi yammacin ɓacin rai, amma adalin mijinta da ya fahimci kukanta ya ba ta damar da ta roƙa. Duk da shi ba mazauni ba ne, sai sa'ar gaske za ka gan shi, bai san me ke wakana ba sai abin da ta faɗa mishi, kuma a haka ya mata yarda yake ba ta damammaki. Bayan kwana 2, Nanne ta ƙara shiga duba hannun Sama. Alhamdulillah ya ɗan fara cikowa wajen. Kawai dai aikace-aikacen da ta saba yi ne ta daina, sai dai ta yi wanka ta ci abinci ta yi bacci. In ta shiga ɗaki ta kira iyayenta su sha fira abinsu. Ko da wasa bata ba su labarin abin da ya faru ba. Har ɗakin sama Hajiya ta raka Nanne ta ƙara duba hannun nata, sannan suka koma ɗakin Hajiya. Hajiya Hassana, na ji ki shiru, baki zo ɗin ba, ba kuma ki kira ni ba. Nanne ta ƙarashe maganar tana zama a gefen gado. Ita ma zaman ta kusa da ƙawar tata ta ce, ɗazu na gama maganar ki da Usman nake cewa zan shigo bayan la'asar, sai kuma ga ki. Wayar Usaini dai a kashe take tun shekaran jiya, ban same shi ba balle mu tattauna magana. Shiru Nanne ta can daga baya ta ce, zuwa Rano ya kama mu kenan. Sai daga baya na ji sam bai dace a yi maganar ta waya ba gaskiya. Dariya Hajiya ta tana kallon Nanne da ta ci mugun serious akan abun. Nanne ta ce, ki daina dariya fa, wallahi da gaske nake, gobe goben nan insha Allah sai na dangane da Rano. In za ki raka ni to, in kuma kin daina amintar da ni sai in kama gabana. Dariya sosai Hajiya ta ci gaba da yi. Yanzu ta ƙara tabbatarwa da lallai Nanne ba da wasa take ba, kuma tana sane ta ce da ita wayar Husainin a kashe take. Ita kanta ta fi son su dangane da can ɗin. Hajiya ta ce, to na ji, Allah ya nuna mana gobe. Amin, Nanne ta ce, sannan ta roƙe ta da su bar maganar iya su biyu kafin su ga abin da Allah zai yi. Bayan magariba duk suna zaune a dining suna cin abinci. Hajiya ta kalli Samha da ta zama wata sukuku kwana biyun nan ta ce, Samha, ki ɗauki kayanki kala biyu ko uku in kun gama cin abinci su kai ki gidan Umar. Gobe da safe za mu je Kano ni da Hajiya Bilkisu. A hankali Samha ta amsa da to, ta ci gaba da cin abincinta. Bayan Samha ta gama cin abincin ta shiga ɗaki haɗa kayan. Aliyu ya tambayi Hajiya, Hajiya, me ake yi a Kano ne? Zan raka Hajiya Bilkisu wani waje ne. Ba wata amsar kirki ta bashi ba, shi ma bai takura da sai ya ji ɗin ba. Dogayen riguna kala uku Samha ta ɗauka, sai kayan bacci guda biyu, duk wani abu da ta san za ta buƙata ta ɗauka. Ta haɗa a ƙaramar jaka, sai English novel da ta ɗauka ta sa a handbag ɗinta. Gyalen doguwar rigar jikinta ta ɗauka ta yane kanta da shi. Ta kashe wutar ɗakin sannan ta fito falo inda ya Aliyu da Usman ke jiranta. Rungume Hajiya Samha ta sannan ta yi musu fatan dawowa lafiya. Sama-sama suke ɗan taɓa fira, sai sun sako ta take sa baki. Sam ba ta cikin walwala tun ran da Sakna ta fasa mata hannu. Har cikin gida suka shiga da ita sannan suka juya. Tunda ta zo Abuja yau ne zuwanta na biyu gidan. Doorbell ta danna tukun ta ja baya tana jiran a buɗe mata. Anty Aisha ta buɗe mata ƙofar. Sun san da zuwan nata dama. Suka yi ta mata tsiya suna tsokanar ta da kifin rijiya ce ita. Yara duk sun yi bacci, suka ɗan taɓa hira har wajen 10:30 sannan suka Nuna mata ɗakin da za ta zauna washe gari. Ƙarfe 2 na rana jirgin su ya sauka. Umar kaɗai ke da masaniya inda za su je. Kafin su sauka har motar da za ta ɗauke su zuwa Rano ya shirya musu. Ba wani ɓata lokaci suka ɗauki hanya. La'asar sakaliya suka shiga garin Rano har ƙofar gidan Malam Usaini. Ba ƙaramin mamaki Umma ta shiga ba ganin Hajiya da Nana da yammacin nan. Mamakin ta har a fuska bai ɓoyu ba. Tarba sosai suka samu daga wajen Umma, duk da dama ba ta da masaniyar zuwan nasu. Wannan karan a ɗakinta ta sauke su, inda suke sauka a nan aka ajiye kujerun Samha da wasu kayan nata. Sallar la'asar da ta shige musu suka gabatar tukun aka yi zaman gaggaisawa. Umma da kanta ta fita ta siyo musu ruwa da ɗan lemu, sannan ta ɗora girki, duk da dai ba su da yunwa tattare da su. Lafiyayyen burabusko Umma ta dafa musu. Sai da suka gabatar da sallar isha Umma ta shimfiɗa babbar tabarma a tsakar gida. Ta kunna fitila mai haske, sannan ta jera musu abincin da ruwa. Dukkansu nan suka fito. Ba su jima da fara cin abincin ba Malam Usaini ya sallama ya shigo. Baki sake yake kallon ‘'yar uwarshi da ke ta mishi murmushi ta ce, "Mamaki ko?" Ƙarasowa ya zauna yana musu sannu da zuwa ya ce, "Kun sha hanya, ya kuka baro yaran?" Nana ta amsa da duk suna lafiya, amma ba su san nan muka yo ba. Daga Umar sai mu muka sani. Ta ƙarashe maganar da murmushi. A zuci kuma tana addu'ar fatan nasara a kan shi. To sannunku da zuwa, bari in kintsa sai in zo a ƙara gaisawa. Ya miƙe ya shiga ɗakin shi. Umma ta bi shi da ruwa zuwa ɗakin. Bayan ta mishi sannu da zuwa yake tambayar ta, "Umman Samha, lafiya dai ko? Su kaɗai ko hada Samhar suka zo?" A ladabce Umma ta ce, "Yadda ka gansu haka ni ma na gansu. Ban dai sani ba ko lafiya. Iya su biyu suka zo bayan la'asar ɗin nan." Bayan ya aje kofin ruwan da ya gama sha ya ce, "Dole da dalili, amma bari in je in ji." Da sauri Umma ta tare shi, "Ka dai ci abinci tukunna ko?" Hannunta ya riƙe ya ce, "Ba zan samu sukunin ci ba, bari dai in je in ji lafiyar komi tukun." A tare suka fito tsakar gidan, zama ya yi kusa da Hajiya, sabuwar gaisuwa aka sake. Da mamaki dai har yanzu a fuskar shi yake kallon ta, kafin ma ya ce komai Nana ta fara magana. "Baban Samha, ka gan mu kwatsam ba waya ko?" Bata jira cewar shi ba ta ci gaba da magana. "To ba sai na yi wani dogon zagaye ba, na zo da ƙoƙon barata wajenka da kuma wajen mai ɗakinka." Kallon juna Umma da Baba suka yi, sannan suka mai da hankalinsu ga Nanne da duk fargaba ta cika ta. Baba ya ce, "Alfarma kuma Hajiya Bilkisu?" Ta ce, "Eh Baban Samha." Kanta a ƙasa ta ci gaba. "Na zo nemar wa ɗana auren ‘'yata Samha." Shiru wajen ya ɗauka, Nanna kanta a ƙasa. Baba kuma idon shi na kan Umma da murmushin fuskar shi ya ƙi ɓoyuwa. Waigawa ya yi ta ɓangaren Hajiya, ita ma murmushi ya gani a fuskar ta. Murmushin su shi ya bashi tabbacin abin da ke ransu. Hausawa suka ce dama labarin zuciya a tambayi fuska. Gyaran murya ya shi ma murmushi kwance a fuskar shi ya ce, "Alhamdulillah, na gode kuma na ji daɗi, sai dai abu ɗaya ne ban ji daɗin shi ba, kuma ba ku kyauta ba." Da sauri Nana ta ɗago kanta tana kallon Malam Usaini. Hajiya da Umma ma kallon shi suka yi da sauri jin abin da ya ce. Kafin Nana ta ba su ƙwarin gwiwar magana ya ci gaba da tashi magana. "Na ba Salim auren Samha a yanzu bisa ga cancanta da kuma dattako irin na ahalinki Hajiya Bilkisu. Abu ɗaya da ban ji daɗin shi ba shine kuna da iko akan Samha. Na so a ce kun zartar da hukunci daga can, ba wai sai kun taso kun zo wajena ba." Rungume Hajiya Nanne tana fashewa da kuka. Jikinsu gaba ɗaya ya sanyi yadda take kuka, zaka gane tabbas akwai abin da ya jima yana mata ciwo a rai. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Malam Usaini, ina so don girman Allah in koma Abuja da auren Samha akan Salim." Baban Samha da shi ma jikin shi ya gama yin sanyi da kukanta ya ce, "Da wuri haka?" Kafin Nanne ta magana Hajiya ta ce, "Me za a jira? Kawai a yi a wuce wajen. To shikenan, zuwa gobe sai a ɗaura bayan azahar." Farin ciki kamar zai kwantar da Nanne a wajen. Ta yi godiya da ni kaina ban san adadinta ba. Ta yi dariya, ta yi kuka duk a kusan tare. Nan ya bar su ya shiga ɗaki ran shi fes. Bayan shigar shi Umma ta bi bayan shi. Tana shiga suka rungume juna suna wa junansu murmushi. Ta ce, "Sun cancanta a haɗa zuri'a da su Baban Samha. Mutane ne masu dattako da sanin ya kamata." "Haka ne Umman Samha, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa." A daren ranar Nanne ta kira mai gidanta ta sanar da shi, shi ma ya ji daɗi sosai kuma ya ce zai turo mutum biyu su zo gobe. Tunda Hajiya ta sanar wa Umar abin da ke faruwa ya kasa zaune ya kasa tsaye saboda murna. Da daddare ya kira Aliyu da Usman su kasance cikin shiri, za su raka shi unguwa gobe da sassafe. Murnar da Anty Aisha ta gani a fuskar mijinta ya sa ta dame shi da tambaya, sai da ya faɗa mata. Ya gargaɗe ta ko da wasa kar ta bari Samha ta gane. A ranar duk wanda ya kwana da sanin ɗaurin auren Salim da Samha a gobe ya kwana cikin farin ciki mara misaltuwa.
Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Tun 12 na rana Umar suka iso, shi da Aliyu da Usman, duk sun sha shaddoji kamar sun san ɗaurin aure za su. Ba su da masaniya inda za su don Umar bai gaya musu ba. Sai da suka isa garin suka je, ba ƙaramar murna suka yi ba. Sai mutum biyu da baban Salim ya wakilta. Gab da sallar azahar za su fita masallaci daga can a ɗaura auren. Nana ta kira Umar har cikin ɗakin Umma. Miƙa mishi kuɗin hannunta ta yi ta ce, "Ga sadakin Salim." Umar ya kalli Nanne sannan ya ce, "Ki bar kuɗinki Nanne, ni zan biya sadakin nan da kaina." Nanne ta ce ba ta yarda ba, dole ya karɓa. Bayan sallar azahar mutanen unguwa sai su Umar da mutanen da baban shi ya wakilta suka shaida ɗaurin auren Salim Muhammad Salim da Bilkisu Usain akan sadaki ₦100,000 cif, lakadan ba ajalan ba. Tun daga ƙasan ƙafarta sanyi ke ratsa ta har zuwa cikin kanta, ga faɗuwar gaba da ta dame ta tun safe. Anty Aisha na lura da duk wani yanayin da ta shiga. Da siyasa da wayo ta sa Sama ta ci abinci ta yi wanka, lokaci kaɗan bacci ya awon gaba da ita, cike da mafarkai masu daɗi. Farin ciki mara misaltuwa a cikin zukatan wannan ahali, tunda 'yan ɗaurin aure suka dawo gidan. Nanne ta rasa inda za ta saka kanta saboda daɗi. Wata irin nutsuwa da kwanciyar hankali take ji daga ƙasan zuciyarta. Hamdala kam ta yi ta bata san iya adadi ba. Da kanta Nanne ta ɗauki waya bayan an ɗan.
Mamakin zuwan abin ne ya sa al'amarin ya canza. Wani zamani ne mai ɗauke da al'amari na ban mamaki. Shin wane irin zamani ne wannan? Me yake wakana a cikinsa? Tawa ƙaddarar. Wai shin me za ku ce? Me kuka fahimta? Al'amari ne babba. Tawa ƙaddarar littafi ne mai ban mamaki da ban al'ajabi. Littafi ne kuma wanda ya faru a gaske. Kar ku bari a baku labarin wannan littafin. Ku shiga ku saurara a tashar ku mai farin jini da kuke ƙauna a kodayaushe, wato Taskar Makaranci. Tawa ƙaddarar. Tawa ƙaddarar mene ne a cikinta?
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.